أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na juyin juya halin Imam Hussein a mahangar Salafiya. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Shak Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, kamar yadda aka saba, masu kallonmu masu daraja, a in ba mu manta ba, a satin da ya gabata malam yana ba mu misali a dalili na biyu akan abin da ya sa Banu Umayya suka kirkiri hadisai da kuma canza ma'anonin hadisai na gaskiya, sai kuma ya kasance lokaci ya yi halin shi. Amma kakin in gama ku da malam, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci. A jira mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allah, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu. To insha Allah a cikin wannan zaman namu na wannan sati za mu nemi malam ya kawo mana dalili na uku wanda ya ɗauki Banu Umayya akan ƙirƙiran hadisai da kuma canza ma'anonin hadisai. Insha Allah wannan shine abin da za mu saurara daga bakin malam. Akarmakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda muka sha faɗi cewa hadafi na yin waɗannan bahasoshin shine mu bayyana hakikanin saura da juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam. Wannan kuwa saboda ya zama amsa na zantukan da malaman salafiya wahabiyya suka yi a kan saura ɗin Imam Husaini alaihi salam, na cewa wannan juyin juya halin baya da wani amfani, ba maslaha addini a ciki, ya haifar da musiba wawa ila akil qa'ima. Bal ma Imam Husaini alaihi salam ba dan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, kamar yadda Ibn Taimiyya ya faɗi, da bai samu ceton da bai shiga aljanna ba. Wannan muna so mu bayyana hakikanin menene Imam Husaini alaihi salam ya yi. Da gaske aikin Imam Husaini alaihi salam ba maslaha addini a ciki? Wannan na farko. Na biyu, muna so mu bayyana dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka kimanta wannan juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam, wanda kamar yadda muka faɗi a baya, a iya bincike na ban samu wani abu da wani ya tsayu da shi ba wanda Alkhatam da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar hadisai ingantattu masu yawa suka kimanta wannan al'amarin tun kafin faruwarsa da kuma bayan faruwarsa, irin juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam. Ba ina cewa wai ba matsalolin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba kulawa ba, la, amma da irin wannan shakalin a iya bincike na ban samu ba.
Kamar in muka lura kenan, abin da kuke cewa malam, akwai wani me ake cewa wannan juyin Imam Hussein yana da waɗansu keɓantattun matsayoyi a wajen manzon Allah.
Yana da ƙima da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, da har Allah ya ta aiko da mala'iku lokaci bayan lokaci suna bayanin cewa Imam Hussein alaihi salam zai yi shahada, kuma wannan duka mun yi ishara ya zuwa gare su a zaman da ya gabata. Saboda haka 'yan uwa masu kallon mu, hadafinmu shine wannan, ba ma da ƙasadi Ko nufin cin mutuncin ɗaya daga cikin magabata. Wa kazalika ba mu da kasadin cin mutuncin wata makaranta daga cikin makarantun addinin Musulunci. La iskali ne, nazariya ne suke da ita wadda mu a fahimtar mu akan asasin dalili da hujja, wannan ra'ayin nasu yana da gyaran fuska, bai ginu akan asasin dalili da hujja da karatu ba. Bayan wannan muƙaddimar, idan muka kalli tsarin yadda muka zo da bahasin, kamar yadda muka faɗi, musamman bahasin da ya shafi wannan kisimi ɗin na ƙirƙirar hadisai, za mu ga cewa Banu Umayya sun yi ƙoƙari su goge makansu alamomin tambayar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu. Na biyu, sun yi ƙoƙari su sama ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abokanin tarayya a cikin falalolin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha, yake bance shi da su. Wanda a zaman da ya gabata mun buga misalsalai da hadisai guda biyu. Ɗaya aka ce daga Jabir aka nakalto shi, ɗaya kuma suka ce daga Imam Sadiq alaihi salam. Imam Sadiq shi kuma daga baban shi Imam Baqir alaihi salam, Imam Baqir shi kuma daga baban shi Imam Sajjad alaihi salam, cewa wai a lokacin da ayar mubahala ta sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira khalifa na farko ne da 'ya'yansa, ya kira khalifa na biyu da 'ya'yansa, ya kira khalifa na uku da 'ya'yansa. A ƙarshe bayan ya gama kiran waɗannan, sannan ya haɗo da Imam Ali alaihi salam da 'ya'yansa. Kaga in an ce nisa'ana, zai zama daga cikin nisa'ana akwai Ummul Mu'minin Aisha, akwai Ummul Mu'minin Hafsa, daga baya sannan sai da Fatima alaihi salam ta zo. Mun yi ishara kamar yadda Allamatul Alusi ya faɗi, wannan wani hadisi ne da malam masana ba sa dogaro da shi. Hadisin da ake dogaro da shi abna'ana a wannan aya din shine Imam, su ne Imam Hassan alaihi salam da Imam Husaini. Nisa'ana ita kaɗai ce Sayyida Fatima alaihi salam, anfusana kuma shine Imam Ali alaihi salam. Saboda haka iya waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira. Malam Mustapha, dalili na uku da ya sa Banu Umayya suka ƙirƙiri hadisai shine yanzu bari su nema ma kansu matsayi da daraja, su nema ma kansu falala. Tunda yanzu sun goge ma kansu alama, a tsammanin su alamar ta gogu.
Na'am, kuma sun yi ƙoƙari sun samar da waɗansu hadisai waɗanda za su yi
abokanin tarayya da Ahlul Baiti, ta yadda Ahlul Baiti ba zai zama sun keɓanta da wasu falaloli ba. Yanzu su ma akwai buƙatar kar ya zama sun fita lissafi, akwai buƙatar su ma an tashi magana ya zama suna da nasu falaloli da za a faɗi. Babu shakka idan aka tashi samar ma da wasu mutane falaloli a cikin gidan Banu Umayya, babu shakka daga cikin wanda za a kirkira ma falalolin akwai Mu'awiya, musamman da ya zama shine jigo a gurin kafa daular Banu Umayya, wanda kuma malaman Salafiya Wahabiyya su ne jagaba a gurin nuna Mu'awiya yana da falala wa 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 ila akhiril qa'ima. Bari mu zo mu kalla mu gani, mu tambayi malaman salafiya ɗin, ba sai mun ɗauka zantukan malaman sunna ba. Labarin mu tambayi mutanen gida masu lasisin da su ya halatta su yi magana, da abin da suka faɗi za a iya duba, amma kuskure ne sai dai a yi musu gafara, amma dai ba za a ɗaura musu kafin da shinin ba. Bari mu tambayi malaman salafiya cewa da gaske Mu'awiya yana da falala ingantacciya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira sunan Mu'awiya ya ce wa Mu'awiya yana da falala kaza? Za a haska mana wannan ibara ta farko, fasali na 35, magana ta 248, yana kawo abubuwan da hadisan da aka kirkira ne. Ya ce wa min zalika ma wada'ahu ba'adu jahalati ahli sunna fi fada'il Muawiya ibn Abi Sufyan.
قال إسحاق بن راهوي: لا يصح في فضل معاوية ابن أبي سفيان عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء.
Na'am.
قلت: ومراد من قال ذلك من أهل الحديث أنه لا يصح حديث في مناقبه بخصوصه، وإلا فما صح عندهم في مناقب الصحابة على الأموم ومناقب قريش فمعاوية داخل فيه.
Na'am.
Wannan malamin na farko na salafiya mai lasisi da ya halatta yi magana akan magabata, in ya yi magana shi ba zagi ba ne. Saɓanin Maulana Rafidawa, in sun yi magana zagin sahabbai suke yi, jinin su ya halatta wawa ila akiril qa'ima. Yake cewa wa min zalika, daga cikin hadisan ƙarya da aka ƙirƙira shine abin da wasu jahilan ahlus sunna, yanda ya kira su.
Shi ya ma nasaba musu jahilci.
Yawa, ya ce wasu jahilai ne daga cikin ahlus sunna da suka ƙirƙiri hadisi akan falalolin Muawiya ɗan Abu Sufyan.
Na'am.
Ya ce Ishaqa, wanda yake malamin Bukhari ne, Imamul Bukhari, marubucin Sahihul Bukhari, yake cewa ba wata falala, ba wani abu da ya inganta a cikin falalolin Muawiya. Duk wani hadisi da kaji ana cewa Muawiya yana da falala kaza, yake cewa bai inganta ba.
Kawai shati faɗi ne.
Shaci faɗi ne kawai, an jingina ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani abu ne da ba ya da tushe.
Na'am.
Menene ra'ayinka? Yake cewa qultu, yanzu gashi zai faɗi ra'ayin shi, shi malamin salafiyya. Ya ce abin da shi wannan malamin na Imamul Bukhari yake nufi da masana hadisai da suka faɗi irin abin da ya faɗi, wannan yana nuna ba shi kaɗai yake da wannan ra'ayin ba. Da masana hadisai da suka faɗi irin wannan suna nufin cewa ba wani hadisi da ya inganta akan falalan Muawiya bi khususihi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaga Muawiya ya ce yana da falala. Ya ce abin da suke nufi ba wannan, duk wata falala da kaji an ɗaga Muawiya an ce manzon Allah ya faɗi, ka tabbata ƙarya ake wa Alkhatam sallallahu
alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ya ce wa illa, yanzu kaga yanzu salafanci da wahabiyanci zai shigo. Ya ce wa illa, amma abin da ya inganta akan falalar sahabbai alal umum, manzon Allah ya ce sahabbai suna da falala kaza, ko Quraishu suna da falala kaza, a matsayin Muawiya na sahabi, wannan ya shafi
Na'am. Sai zamto ya shigo cikin
Ya shigo cikin sahabbai. A matsayin shi na Baƙuraishe, wannan ya shafe shi. Amma shi bi ma huwa huwa a matsayin shi na Muawiya Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yana da falala, ya ce lala, babu. Duk abin da aka faɗi a kai ko dai ƙarya ko kame kame Maulana. Wala Allah, wani ya ce wannan wani malamin salafiya ne.
Na'am.
Za a haska muna sunan littafin shi, Almanarul Munif fi Sahihi wa Da'if. Marubucin littafin za a haska muna sunansa, Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar Alhambali, Maktabatul Matbu'at Islamiyya, ta hakikin Abdul Fattah, juz'i na farko, shafi na 160 da 116.
Na'am.
Wannan malami na farko daga cikin malaman salafiya wanda yake tabbatar da cewa duk wata falala da aka kira sunan Mu'awiya aka ce yana da ita, bata tabbata ba, tana daga cikin abin da kamar yadda ya faɗi wasu jahilai na ahli sunna
Na'am. Na'am. Jahilai ahli suka aza shi. Na'am.
Amma me yasa suka ƙirƙiri waɗannan hadisan? Babu laifi, bari mu zo mu tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Na'am.
Ƙarshe salafiya wahabiyya in an yi magana za su ce su Hambalawa ne, aƙalla haka suke faɗi. Bari mu zo mu tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal ya aka yi aka ƙirƙiri waɗannan hadisan.
Hadisa, na'am.
Za a haska muna wannan ibara ɗin. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wa akhraja Ibn al-Jawzi aidan min tariqi Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal Sa'altu abi ma taqulu fi aliyin wa Muawiya, fa atraqa ثم قال: اعلم أن عليا كان كثير الأعداء، ففتش أعداؤه له عيبا فلم يجدوه، فعمدوا إلى رجل قد حاربه فأطروه كيادا منه لعلي. Malam Ahmad ibn Hanbal yake cewa, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya ruwaita, yake cewa Ibn al-Jauzi ya fitar ta hanyar Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal cewa sun tambayi, yake cewa na tambayi babana, me za ka ce akan Ali alaihi salam da Muawiya?
Na'am, kamar shi yake tambayan baban shi.
yake Tambayar mahaifin shi Imamu Ahmad ibn Hanbal. Fa'atraka, sai Imamu Ahmad ibn Hanbal ya sunkuya kanshi haka ya yi shiru.
To fa.
Wanda zahiri yana nuna an yi mishi babbar tambaya.
Na'am, wala Allah sai an rumtse ido sannan a bada amsa.
Saboda haka sai ya zama ya sunkuyar da kanshi ya yi shiru. Sai yake sun maƙala, sannan ya ce mishi, ka sani hakika Ali alaihi salam yana da maƙiya masu yawa. Sannan maƙiya Ali alaihi salam sun yi iya ƙoƙarinsu su samu aibi na Ali alaihi salam, ba su samu ba. Da duk ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, sun yi ƙoƙari su samu wani aibi na Ali alaihi salam, ba su
kuma suka kasa.
Yanzu me mafita? Sai suka zo suka dogara ga wanda ya yaƙi alaihi salam, ya yaƙi Imam Ali alaihi salam, sai suka ɗaga shi. Yanzu tunda mun nemi aibi na Ali alaihi salam ba mu samu ba, yanzu bari mu ɗauki abokin gabar Imam Ali alaihi salam wanda ya yaƙi Imam Ali alaihi salam, mu ɗaga shi.
Na'am, to
Wannan abin da Imamu Ahmad ibn Hanbal ya faɗi, amma menene ta'aliƙin Ibn Hajar al-Asqalani?
Na'am.
Za a haska mu na ibararsa. Yake cewa fa ashara bi hadha ila ma ikhtalaquhu li Muawiya min al-fada'il mimma la asla lahu. وقد ورد في فضائل معاوية أحاديث كثيرة، ولكن ليس فيها ما يصح من طريق الإسناد. وبذلك جزم إسحاق بن راهويه والنسائي وغيرهما، والله أعلم. Yake cewa Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa saboda haka Imamu Ahmad da wannan maganar da ya yi yana ishara ne ga abin da aka kirkira ma Mu'awiya na falaloli waɗanda yake la asla lahu, ba su da asali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai faɗi ba nesa ko a kusa ko a ishara. Aka zo ba su da tushe, ba su da asali, aka ƙirƙira. Yake Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ba ni ba, haƙiƙa akan falalar Mu'awiya hadisai masu yawa. Yace amma duk cikarsu ba wani mai isnadi ingantacce. Duka menene?
Duk hadisan gaba ɗaya da suka yi magana akan matsayin
Mu'awiya, Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi, ya ce ba wanda ya inganta a cikinsu.
Tofa.
Ya ce kuma wannan wani abu ne da malamin Imamul Bukhari ya yanke hukun, ya samu yaƙini a kai, Imamun Nasa'i da wasunsu daga cikin malamai, ba su kaɗai suke da ra'ayi ba. Wannan kuma shi yasa Imamun Nasa'i ya yarda ya ba da ranshi, saboda an ce ya rubuta falalar Mu'awiya, ya ce me zan rubuta? Illa in rubuta la ashba Allahu batna, illa in rubuta hadisin kada Allah ya sa ya ƙoshi, wa illa ai bai da wata falala da
In ma yana da wata falala daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan dai ita ce la ashba Allah.
kawai la ashba Allahu Ya saba ma manzon Allah, manzon Allah ya mishi addu'a, amma yana da falala ita kaɗai cewa illa baya da falala. Akan wannan yasa aka ga akwai buƙatar a shahadantar da wane ne? Imamun Nisa'i. Wa yake faɗi? Malam Ibn Hajar
al-Asqalani, na'am.
Za a haska mana sunan littafin Fathul Bari Sharhu Sahihul Bukhari, marubucin shi Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, bugun Darul Ma'rifa ne, Beirut, ta hakikin Muhibbuddin Khatib, juz'i na 7, shafi na 1.
Ko iya nan muka tsaya daga zantukan waɗannan malaman na salafiya guda biyu, za mu kai ga natijar cewa lalle ba wannan hadisi ingantacce a hangar waɗannan malaman wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kira sunan Muawiya ko ya nuna Muawiya ya ce yana da matsayi.
Wanda ya inganta daga wajen manzon Allah alaihi wa alihi wasallam. Ya ce yana da wani matsayi. Na'am.
Wannan kuma ba iya waɗannan malaman suke da wannan ra'ayin ba. Daga cikin masu ra'ayin akwai Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya faɗi cewa hadda Ibn Taimiyya, ajib maulana wallah, hadda Ibn Taimiyya ya faɗi cewa fara hadisai akan Muawiya ba su inganta ba.
A hadda shi karan a lalle wannan
So wannan a matsayin misalai ne muke bugawa, la aƙalla iya waɗannan zantukan malaman biyu muka tsaya ya wadatar ya bayyana cewa Muawiya baya da wata, ba wani hadisi ingantacce daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake ɗauke da falalar Muawiya.
Na'am. Wa si ingantacce. Na'am.
Saboda haka duk wata falala da aka ce Muawiya yana da ita, ko dai ƙarya ake yi manzon Allah bai faɗi ba, ko kuma kame-kame ne.
Na'am. Na'am.
Me nake nufi da kame-kame? A zo ba wani dalili mai nuna wannan abin matsayi ne ko falala ne, amma sai siyasa da kafafen watsa labarai sai su yi ƙoƙari su mai da wannan abin karama da daraja.
Na'am. Sai su yi ƙoƙarin wajen yi mishi kwalliya.
Abin ga da ɗaya daga cikin malamanmu yake cewa duk lokacin da saluth suka haɗu, mulki, kuɗi, kafafen yaɗa labarai, idan sun shiga hannun mutumin da ba na kirki ba, musiba da bala'i menene
Na'am. Na'am. Za su maye ma al'umma. Na'am.
da ya zama cewa saluth suna hannun waɗannan mutanen ba falala, bayan an ƙirƙira ɗin kuma malamai sun san cewa lalle ba falala ba ce, saboda ƙirƙirarru ne.
Na'am.
Yanzu akwai buƙatar a yi amfani da kafafen yaɗa labarai da ƙarfin mulki maulana da abin nan da kuɗi gurin a samar da wasu abubuwa da haƙiƙani ba falala ba ce, sai a nuna ma al'umma cewa menene falala ce.
A iyar da saƙon. Ba su ba ne. Na'am. Su ma wannan falala ne. Na'am.
Ɗauki misali Malam Mustapha, duk lokacin da aka yi maganar Muawiya, abu na farko da za ka ji mutanenmu na faɗi katibul wahayi.
Almashirin kuma nan. Na'am.
Ya za ku ce bai da falala, alhali mun sani katibul wahayi ne.
Eh, to shi da ya rubuta wahayi. Na'am.
Saboda haka in an ce ma mutum wannan yana rubuta wahayi, sai ce Allahu akbar.
To za shi yi wannan babban matsayi. Na'am.
Kaga yan shi'a saboda ƙiyayya da ƙin gaskiya, mutumin da yake na musamman hannun daman manzon Allah yana rubuta mishi wahayi, amma ba sa
Na'am. Kuma ga Alƙur'ani na sabkowa da ɗumi-ɗumin shi, shi yake rubutawa.
yake rubutawa.
Na'am.
Ya za a yi a ce katibul wahayi?
Ajab.
Wannan katibul wahayi, yan uwa masu kallo, saluth in alhaq wal insafu sun shigo a ciki.
Na'am.
Ta yaya Malam Mustapha?
Na'am.
Mu ɗoka rubuta wahayi tashin farko karama da daraja ce.
Na'am.
Duk mutumin da ya rubuta wahayi, mu ce ya rubuta wahayi yana da falala, yana da daraja.
Na'am.
Wannan ƙaddarawa ta farko.
Na'am. Wannan na'am.
Ƙaddarawa ta biyu, mu ce Muawiya da gaske wahayi yake rubutawa.
Na'am.
Wannan kamar yadda muka faɗi, kamar yadda Zurqani ya faɗi a cikin Sharhul Mawahib, ya ce akwai ra'ayin da yake cewa la, Muawiya ba wahayi yake rubutawa ba, wani ne yake rubuta wahayi, sai aka yi fashin sunan wahayin, rubuta wahayin shi aka ba Muawiya.
Tofa.
Wa illa Muawiya wasiƙa yake rubutawa tsakanin manzon Allah da Larabawa.
Na'am. Da waɗansu Laraba. Na'am.
Idan manzon Allah yana so ya tura ma Larabawa wasiƙa, sai Muawiya ya rubuta. Malam Zurqani a Sharhil Mawahib ɗin shi yake cewa akwai ra'ayin da yake da wannan ra'ayin. Saboda haka ba wani abu ne an yi ijma'i Muawiya yana rubuta wahayi ba.
Na'am. Na'am. Kenan rubutun wahayin Muawiya ba wani abu ne ba da musulmi suka yi baki ɗaya a kan shi.
La, ba za a ce ijma'i ba ne, la aƙalla su ce mashuhuri ne. Wannan muƙaddara an yi ijma'in ma yana rubuta wahayi.
Na'am.
Menene ya rubuta? Lokacin da aka ci wannan yana rubuta wahayi, abin da zai zo ma mutane a kwakwalwarsu, la aƙalla in bai rubuta dukan Alƙur'ani ba, la aƙalla ya rubuta rabin shi ko kashi biyu cikin ukun shi.
To ya rubuta. Na'am. Na'am.
Mu zo mu kalli tarihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an fara yi mishi wahayi tun yana A Makka.
Na'am, tun yana a Makka kake.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi shekarun da zai yi a Makka, ya hijira ya tafi Madina.
Na'am.
Manzon Allah a zaman shi Madina, bayan ya yi shekara 8 a Madina, sannan aka zo aka yi fatahu Makka.
Na'am. Makka.
A fatahu Makka Muawiya ya bayyana musulunci shi.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a fatahu Makka ya musulunta, wasu suka ce la, kafin fatahu Makka ya musulunta, amma yana tsoron baban shi bai bayyana musulunci.
Sai ya zama na dai Makka bai bi manzon Allah.
Bai bayyana musuluncin ba. Mu muhimmu ya yaushe ya bayyana musulunci?
Na'am, har aka bashi rubutu.
Har aka bashi rubutu a fatahu Makka bayan shekara 8 da menene hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shekara kusan 18 wahayi yana sauka, Muawiya ya bayyana musulunci shi ko bai bayyana?
Bai bayyana ba.
Bai bayyana ba. Wannan shekara 18 ɗin da aka yi ana saukar da wahayi, suwa suke rubutawa?
Dole sai ya zamanto ba shi ba.
Ba shi ba ne. Ya aka yi shi kadai ne ya shahara da sunan katibul wahayi, masu rubutawa tun a farkon al'amari ba a san da su ba?
Wanda suka yi shekaru aro aro.
La aƙalla za a ce manzon Allah shekara nawa yayi ana yi mishi wahayi? A ce 23.
Na'am.
Shekara 18 babu Muawiya kullum bai bayyana musuluncin shi ba, in ya musulunta.
Bai ma shigo ma.
Bai ma shigo ba. Sannan muƙaddara yana shigowa musuluncin aka ba shi aikin.
Na'am.
Duka shekara nawa yana rubuta wahayi?
Na'am. Sannan kuma akramaka ni abu da nake gani, bai ma kamata ba da shigowar shi musulunci lokaci guda.
Wallahi Maulana, ai dama hankali baya hukunta haka, amma muƙaddara haka aka yi. Shi yasa Alhafiz Zahabi yake cewa Muawiya fa ba wani rubutu yayi na a zo a gani ba. Duk wannan kuwar da kuka ji ana katibul wahayi cewa yake a to ai kaga Ibn Hajar shi kan shi Alhafiz Zahabi bai ce wahayi yake rubutawa ba. Ya ce kawai yana wa manzon Allah rubutu. Bai faɗi me yake rubuta ba. Ya ce kuma marrat ne yasira, wasu 'yan lokuta ne 'yan kaɗan Maulana, ɗaya biyu uku ne. Wala Allah ne ya ce judi wannan fa ƙage kake wa Alhafizu Zahabi.
Tunda kun saba karantawa ku nuna.
Wala Maulana, ku haska muna ibara Alhafizu Zahabi.
Na'am.
A bayanin shi kan Muawiya ya ce cewa kila innahu aslama qabla abihi waqta umratil qada.
Na'am.
Wa baqiya yakhafu min al-haqi من اللحاق بالنبي صلى الله عليه وسلم من أبيه، ولكن ما ظهر إسلامه إلا يوم الفتح.
Na'am.
حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم وكتب له مرات يسيرا.
Na'am.
Zahabi yake cewa ƙila malam ƙili ya ce, kaga ba mashhuri ba, cewa Muawiya ya musulunta kafin baban shi a lokacin umra ta ƙada'i.
Na'am.
Ya zama ya wanzu yana tsoron ya bi ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda yana tsoron baban shi.
Baba ne, na'am.
Sai dai musuluncin shi bai bayyana ba sai a fatahu Makka. Kaga shekara 10 nawa ana wahayi?
Na'am, kusan shekara 18.
Kusan shekara 18.
Na'am.
Sannan ya bayyana cewa menene shi musulmi ne. Yake cewa ya haɗa rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa kataba lahu, ya rubuta ma manzon Allah. Me ya rubuta? Wahayi ne? Wasiƙa ce? Allahu alim. Wallahi la kalla dai a ce Zahabi kada an wahayi yake, la mushkila, wahayi ya rubuta.
Na'am.
Wa kataba lahu marrat yasira, wasu 'yan lokuta ne 'yan kaɗan Mu'awiya ya yi wannan rubutun na
Na wannan abin da ya rubuta ma manzo Allah.
Dan Allah dan Annabi, Malam Mustapha.
Almajirin kuma.
Mutanen da tun a Makka suna rubuta wahayi, har aka yi hijira tare da su suna rubuta wahayi.
Na'am.
Ɗauki misali Imam Ali alaihi salam da ya rubuta wahayi daga bakarar shi har zuwa nasin shi. Ka taɓa jin ko rana ɗaya ana wa Imam Ali alaihi salam laƙabi da katibul wahayi, mai rubuta wahayi?
An ce Imam Ali Sam.
Me yasa sai mutumin da ya rubuta a lokuta kaɗan?
Na'am.
Me yasa?
Wannan tambaya ce da za ta kawo kanta.
Siyasa.
Sosai sosai.
Dole akwai siyasa.
Na'am.
Wa illa me yasa waɗanda suka yi shekaru tun a lokacin farkon saukar wahayi, Imam Ali alaihi salam la aƙalla kowa ya yarda a cikin matasa shi ya fara shiga musulunci.
To kuma su ya kamata
Tun a lokacin yake rubutu har Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar gidan duniya. Imam Ali alaihi salam yake cewa ba zai fita waje ba sai dan sallah, face sai ya gama tattara menene? Alqur'ani mai girma. Kuma Imam Ali alaihi salam bai bar gidan shi ba sai da ya tattara Alqur'ani. Amma ko da rana ɗaya baka ji salafiya wahabiya suna kiran Imam Ali alaihi salam da katibul wahyi ba.
Marubucin wahayi.
Sai mutumin da ya rubuta wani ɗan lokuta, Maulana, ba mu sani ba aya ɗaya ya rubuta ko biyu ko uku, Allahu alam. Ai Zahabi ya ce dai marratin yasira ne, Maulana, wasu 'yan lokuta ne 'yan kaɗan. Amma aka cika duniya da ihu, kana faɗin Mu'awiya sai a ce ma katibul wahyi.
Katibul wahayi. Wala Allah ita ce darajar da gare shi ita kaɗai ko?
Kaga ita ma ta kame kame ce, Maulana, saboda babu hadisi ingantacce, sun sani. Yanzu akwai buƙatar malaman a yi amfani da salus, Maulana, ƙarfin mulki da kuɗi da kafafen yaɗa labarai, a ƙirƙira mishi abubuwan da ba falala ba ne. Wa illa rubuta wahayi a ɗan lokaci ƙanƙane, ƙarshe ku ce ibada ce. Ibada in mutum ya yi ta, akwai sharaɗi ya zama
an karɓa ko kuma ba a karɓa.
Ƙurbatan ilallah yayi. Idan yayi don Allah shikenan. Yaushe wannan ibadar da ba shi kaɗai yake yi ba ta koma falala a gare shi? Mai sallah ma ibada yake.
Na'am, kuma kenan in ma falala ce, kenan shi ma yana da falala. Na'am. Mai azumi kuma haka.
Mai azumi ibada yake yi, Maulana. Saboda haka wannan yake nuna akwai siyasa. Mutumin da bai yi rubutun a zo a gani ba, a ɗauki sunan da akwai waɗanda sun fi shi cancanta a kan shi a bashi, wannan yana nuna akwai siyasa a ciki.
To, a kalla gashi kuma lokaci yana hararen mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Ban san ba ko akwai abin da za ku ƙara.
La, malam, mun dawo bayan hutu,
To masha Allah. Masu kallon mu masu daraja, insha Allah a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.